رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasul, kada ku ha'inci Allah, kada kuma ku ha'inci manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa takunu amanatikum, kuma kada ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhalin kuna cikin sani. Wato cin amanar Allah shine at-taksir fi ada'i haqqihi, mutum ya zanto ya ragwance ya kasalance da gangan wajen bayar da haƙƙin Allah na ibada. Kamar yadda cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kasalance ya ragwance wajen nauyin da aka dora masa na biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ayi masa da'a, manzon Allah Ubangiji ayi masa bauta, manzon Allah ayi masa da'a. Wato duk lokacin da mutum ya san ga wani abin da Allah ya shar'anta masa na ibada a matsayin wajibi, kuma yana da ikon yi ba kasawa yayi ba, ragwanci yasa ya ƙi, to ya ci amanar Allah game da wannan. Kamar yadda duk lokacin da mutum ya san ga wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kangare masa alhalin yana da ikon ya iya bi, to nan ma ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba bambanci tsakanin babban abu ko ƙaramin abu, sai dai girman abu idan na umarni ne ko shakka babu akwai uquba ga wanda ya saba, amma idan ya zanto umarni ne ƙarami, to wannan sai dai a ce mutum yayi hasarar lada, amma dai akwai wani nau'i na tabewa a cikin hasarar lada. La takunu Allah war rasul, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa takunu amanatikum, kuma kada ku ci amanar kada ku ha'inci amanoninku dake tsakaninku ku da juna. Wani ya baka amana, kar ka ci amanarsa. Wani ya baki amana, karki ci amanarsa. Wa antum ta'lamun, alhali kuna cikin sani. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna danganta saukar wannan aya da abin da ya faru a yaƙin Banu Qurayza, wanda Banu Qurayza wata kabila ce daga cikin kabilun Yahudawa guda uku da suka yi maƙwabtaka da manzon Allah a Madina. Abin nufi wurin zaman su na kusa da garin Madina. To sun yi alkawali na zaman lafiya tsakaninsu da manzon Allah, amma sai suka warware alkawalin su. Da haka sai manzon Allah ya umarni a yaƙe su. Bayan an dawo daga Ghazwatul Ahzab kenan, ya ce da sahabbai dukkan wanda ya kasance mai ji da da'a da biyayya, fala yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, kada wanda la'asar ta zo masa face sai a Bani Qurayza. Aka je aka zagaye garin, aka yi masa kawanya har tsawon kwanaki. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su zaɓi hukunci, hukuncin wa suke so a yi musu. Shin shi manzon Allah zartar da hukunci ko kuma ya bayar da hukuncin su a hannun Sa'ad ibn Mu'az, wanda Sa'ad ibn Mu'az yana cikin kabilar Aus, cikin kabilun Larabawa na Madina. Su kuma akwai yarjejeniya ta zaman lafiya da taimakekeniya da juna tsakaninsu da Banu Qurayza. Da haka so Banu Qurayza suka ce eh, sun yadda cewa Sa'ad ibn Mu'az ya zo duk abin da ya ce a yi musu a yi musu. In ya ce a kore su a kore su, in ya ce a mayar da su bayi sun yadda, in ya ce a karkashe su duk sun yadda. To sai manzon Allah ya tura Abu Lubaba ibn al-Munzir, ya ce je ka kira Sa'ad ibn Mu'az. To da Abu Lubaba ibn al-Munzir ɗaya daga cikin sahabbai ne, shi ma kuma yana da hulɗa ta rayuwa ta yau da gobe tsakanin shi da su Yahudawan Banu Qurayza, yana da dukiyarsa a unguwarsu ko a garinsu. Saboda haka ba zai so ba a far musu a ce don a karkashe su. Lokacin da suka taho da shi da Sa'ad ibn Mu'az, sai shugaban Yahudawan ke tambayar Abu Lubaba ibn al-Munzir, yaya wani hukunci za mu zaɓa?
Mu zaɓo cewa a yi mana hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah ko kuma yaya? To shi kuma yana so ya ce musu kar ku zaɓi wannan dan hukuncin wannan kisa, sai musu haka da wuya, ma'ana kar ku yadda ku zaɓi wannan, in kuka zaɓi wannan kaga duk wanda aka nuna haka ya ce wallahi ban bar wajen ba sai da na tabbatar na ha'inci Allah, na ha'inci manzan Allah. Dan me na nuna musu ai Yahuda ne, in ƙyale su wani a kashe su. Karshe dai Sa'ad ibn Mu'az wato ainihin ya yanke hukunci a kansu cewa shi abin da yake gani duk wanda yake baligin cikin su kawai a kashe shi, wanda ba baligi ba, yaro ƙarami wanda bai balaga ba kuma wato ainihin a mayar da shi bawa, dukiyarsu kuma ta riga ta zama ganima. To bayan an yi wannan, Abu Lubaba ibn al-Munzir da yayi wancan abu sai ya tafi masallaci da kansa, ya je ya daure kansa, ya ce wallahi ba zan kunce kaina ba da wannan sarka har sai manzan Allah ya zo ya kunce ni, shaidar cewa abin da na yi Allah ya yafe mun kenan. Amma matuƙar manzan Allah bai zo ya kunce ni ba da kansa, to ba zan samu natsuwar cewa Allah ya karɓi tuba na da nadamar da na yi ba har sai manzan Allah ya zo ya kunce ni. Kuma haka abin ya faru har sai da manzan Allah ya je ya kunce shi da kansa. To abin da wannan ke nunawa shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ma'asumai ba ne, sukan iya yin kuskure. Abinda suke da shi shine al'adala, amma ba su da abin da ake kira al'isma. Kuma akwai bambanci tsakanin al'adala da kuma al'isma. Lafazin al'isma shine mutum ya samu tsaro ta yadda ba zai yi ayyukan barna ba, ba zai yi aikin zunubi ba. To mai isma irin wannan kuma sai annabawa. Amma wani wanda ba cikin annabawa ba sai dai a ce ya zama adali. Shi ko adali ba wai wanda baya sako ba ne adali. Adali wanda baya dawwama akan aikin sako. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Adalai kenan waɗanda idan sun aikata wata alfasha, aikin sako kenan, ko suka zalunci kansu ta hanyar sakaci da wani wajibi, dandanan sai su tuna Ubangiji, sai su nemi gafaran zunubinsu. Don haka sun san ba mai gafarta zunubi sai Allah. Ba sa zarcewa akan aikin barna su yi yau su yi gobe su yi ta yi su dawama akai. Adali baya wannan. Wato kenan adali ba shine wanda baya sako ba, a'a, adali baya dawwama akan sako. Ko ka ce adali ba shine wanda baya sako ba, adali yana sako, sai dai ayyukan kirkinsa sun rinjaye na sakonsa yawa. To wannan shine adali. Ko ranar tashin kiyama shiga aljanna ba wai wanda baya sabo ba ne, a'a, waye yake da rinjayen aikin kirki. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Da haka abin da ake kallo rinjayen aikin alkhairi sai mutum ya zama adali. Wanda yake da rinjayen aikin barna kuma to kuma ya zama ba adali ba kenan, ya zama fasiki. Ko mutumin da duk yake zunubi amma dandanan kuma ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ya yi nadama kan abin da ya wuce, wata rana kuma ya sake yi kuma ya sake tuba, to wannan adali kenan. Amma mutumin da ya dawwama a kai wanda ba tuba, to wannan shine fasiki. An fahimta ko? To saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ba ma'asumai ba ne ba, su adalai ne. Ubangiji ta'ala ya ba da shaidar kasancewar su adalai a cikin Alkur'ani. Da haka dole mu yadda da haka, kada laifin ɗaya daga cikin su ya sa mu aibata masa, ballantana mu aibata wa sauran waɗanda ma ba su yi irin wannan laifin ba. Ko da ya yi laifi, to yana da rinjayen aikin alkhairin da an yafe wannan laifin a sanadiyyar rinjayen aikin alkhairinsa. Shi yasa Mistah ibn Usasa, wanda yana cikin waɗanda suka yi yawo da jita-jita lokacin da aka yaɗa cewa Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta aikata fasikanci, yana cikin wanda suka yi magana. Hassan ibn Thabit shi ma yana cikin wanda suka yi magana. Haka Hamna tana cikin waɗanda suka yi magana. Aka ɗauki kwanaki manzon Allah na cikin damuwa, an zargi matarsa cewa ta yi kaza, irin abin da matar wani gama garin mutane ma idan aka ce ta yi aibi ne, balantana matar shugaban halitta gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ita ta damu, annabi ya damu, iyayenta suka damu, kowa ya shiga cikin damuwa. Aka yi tsawon kwanaki ana cikin wannan hali. Manzo Allah yana ta shawara da sahabbansa, ya shawarci Aliyu, ya shawarci Usman, ya shawarci wane ne. Wannan ya ce da shi, ai Allah madaukakin sarki ya halatta maka mata, ka je ka auro ta mana idan ta dame ka sake ta kawai idan ka hankalinka bai kwanta ba ka nutsu ba. Wani kuma ya ce da shi, a'a, ba abin da muka sani game da iyalinka sai alkhairi, riƙe iyalinka, ba mu san komai ba da sunan sharri sai alkhairi.
Har zai tambayi Barira bai wadda take kula da ita, ya ce ke ce kika san sirrin mace, sirrin mace sai mace yar uwarta, ke kike tare da ita, shin kin ga wani abu na tuhuma a cikin rayuwarta gaba ɗaya? Ta ce wallahi in har akwai wani abu na tuhuma game da Aisha, to sai dai ka tuhumce da cewa yarinya ce karama, za ka zo ka bata garin alkama za a yi gurasa ta bari tumaki su cinye. Sai in ma tana da wani laifi a duniya to wannan shine laifinta. Kaga wannan ai makurar yabo ne. Shine suke cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dhamma a cikin babin balaga, a cikin balaga. Ma'ana kaga a nan gurin yabanta ta yi cewa in tana da wani laifi a duniya wannan shine laifinta, ka bata tsaron gari ta bari tumaki su cinye, amma banda wannan ba ta da wani laifi. Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da ayoyi 10 asire a cikin suratul Nur dan ya wanke na Aisha. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. بعد إيه بكنا لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته أن الله رؤوف رحيم. Kun yi kabbara mana su mu ne ɗaya cikakke ai. To waɗannan ayoyi duk dan a wanke na Aisha. Lokacin da aka wanke ta tatas aka ce ba ta da laifi ƙarƙashin waɗannan ayoyi, sai sayyidina Abubakar ce to daga yau sai yau duk taimakon da nake biya Mistah na daina, tunda ya tsoma baki cikin lamarin ƴata, ya zarge ta kan abin da Qur'ani ya wanke ta ya ce ba ba ni ba shi, ba zan ƙara taimaka masa ba. Sai kuma Allah ya saukar da aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ce kada wani ma'abucin falala, kada wani ma'abucin yalwar dukiya daga yau ya sake rantsewa cewa ba zai tallafawa ulul qurba dangi makusanta ba, wal masakin da talakawa, wal muhajirin da muhajirai, ya ce ba zai taimaka musu ba. Kar yayi wannan rantsuwar, kar a sake yi. Wal ya'fu wal yasfahu, su yafe su kawar da kai, su mai da komai kamar bai faru ba. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ko ba ku san Allah ya yafe muku? Wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar ce wallahi ina san Allah ya yafe mu, wallahi ina san Allah ya yafe mu. Ya zo mai da dukiyar wajensa. Mahallin shahid a nan gurin da nake so in kai ku gare shi, Mistah ya yi wancan laifi bayan hijira. Inda za a kama shi da laifinsa da sai a ce wannan laifin ya rushe mai hijirar da ya yi. Amma da Allah ya kawo labarin sai ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin. Duk da wannan aikin zunubin da ya, amma zunubin bai rushe hijirar ba, tana nan daram. Sai wannan ya ƙara fahimtar da kai hadisin Bukhari da manzon Allah ke cewa la'alla Allah tala ala ahli badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Kamar Ubangiji ya kalli waɗanda suka halarci yaƙin Badar ne ya ce kai daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama na gafarta muku. To ta yaya mutum zai je yaƙin Badar kuma ka zo ka zage shi, ka zo ka la'ance shi, kuma ka ce kai kana son tafarkin tsira? Daga nan gurin za ka gane taɓewar shi'a waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mahallu shahid da ya ƴan uwa, duk wannan maganar Abu Lubaba ce ta kai mu zuwa ga wannan. Dan wani na iya ɗaukan wannan sai ce ka gani ashe maha'inta ne, dan gashi ma sai da Allah ce la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum antum ta'lamun. To amma ɗauki mabudin ayar mana, sai da aka ce ya ayyuhallazina amanu kafin a ce la takunu Allah war rasula. Ashe wannan abin da suka yi ko an ambace shi da suna khiyana, amma bai rushe imanin su ba, imanin na nan. Da ya rushe imanin da sai a ce ya ayyuhallazina kafaru. To amma sai aka ce ya ayyuhallazina amanu la takunu Allah war rasul Wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, ku sani cewa dukiyoyinku wa auladukum da kuma ƴaƴanku fitna, dukkaninsu fitina ce. Abin nufi jarrabawa ce Ubangiji ta'ala ya dora ku akai. Dukiya jarrabawa ce wajen neman ta da wajen kashe ta. Wajen neman ta hanya ce biyu, ko hanyar halal ko hanyar haramun. Wanda Ubangiji ta'ala ya kaddara masa cin jarrabawa sai ya neme ta ta hanyar halal ba ta hanyar haramun ba. Wanda ya faɗi a jarrabawa shine wanda zai nemi dukiya ta hanyar haramun. Sannan sai wajen kashewa, wajen kashewa wanda Allah ya masa gaman katar sai ya kashe dukiya ta hanyar halal, ba zai kashe ta hanyar aikin sabo ba, ba zai kashe ta hanyar fasadi da barna a ban kasa ba. Wanda ko ya faɗi a jarrabawar Ubangiji sai ka ga wato ainihin ya kashe dukiyarsa ta hanyar abin da yake barna, sabon Ubangiji, almubazzaranci, shashanci da abin da zai jawo masa fushin Allah. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Sannan ƴaƴa kuma su kansu fitina ne a gare ku. Ma'ana a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya tsira a gaban Allah, a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya taɓewa hasara ta kama shi a gaban Allah. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar ƴaƴansa, ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin musulunci, to kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa ya riƙe daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya ƙyale ƴaƴansa a hannun tauraron dan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya ƙyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen ƴaƴansa, to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa. Ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, ba ruwan shi da ma ta kai shekarun balaga ta san cewa idan ta yi jini na al'ada sai ta yi wanka, ya ake wankan, ko ba ta kai wannan shekarun ba, shi bai sani ba. Ba ruwan shi da ɗan ya kai shekarun balaga ya san cewa ya zama ɗan adam cikakke da komai, jami'u takalif yanzu ana neman shi da su, ana neman yayi dukkan abin da aka wajabta wa sauran mutane, wato waɗanda suke baligai masu hankali, ko bai kai wannan shekarun ba. Kaga wanda ba ruwan shi da wannan. Abin da ya damu da shi ya sa ɗan shi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma ahlari, ishmawi, arba'un hadis, juzu'u tabara, juzu'u amma, taimama, zikirin safa, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan ƙarshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani, gini na addini. Ginin gangan jiki shine gini na sana'a din, gini na boko, gini na noma, gini na kiwo, gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayu. Wannan ginin gangan jiki kenan. Yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi, baka hidimar ruhi, wanda ruhi kuma shine rai, kuma shine dan adam din gaba ɗaya. Saboda haka ƴaƴa amana ce, ƴaƴa fitina ce. Saboda haka lalle mutum ya ƙoƙarin kiyayewa. Idan mutum yayi nashi ƙoƙari, ya karantar da su, yayi ƙoƙarin tarbiyyantar da su, amma sai suka kangare, suka fanɗare ba da sakacinsa ba, to wannan Ubangiji ta Allah ba zai kama shi da wannan ba. Da akwai waɗansu ma daga cikin annabawa ƴaƴansu sun fanɗare, amma ba sakacin annabawan ba ne ba. Annabi Nuhu ɗansa ya fanɗare, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau jirgin ruwa tare da ni mu tsira. Yace a a, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Kaga kan garewa mahaifinsa. Kaga nan ba za ka ce ba annabi Nuhu ya yi sakacin tarbiyya ne, a'a, ya yi iyakacin nashi ƙoƙari, amma abin da ya faru shine ka'idar yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayyi ne ta haukan dan tun fil azal, sai ya kasance ya tabe. Abin da ake magana akai shine ya zanto sakacinka ko sakacinki game da ɗanka ko game da ƴaƴanki, to wannan shine Allah zai kama ka da shi ko ya kama ki da shi. Amma in kayi naka ƙoƙari to ka riga ka fita har gaban Allah. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in har kun tsara dokokin Allah, kun sanya hijabi tsakaninku da azabar Ubangiji, ya ja'al lakum furqanan, to Ubangiji ta'ala zai sanya muku mafita, shine furqan, wato Malaman da suka yi wannan fassara sun alakanta wannan aya ne da ayar da ke cikin suratul talaq ko kuma suratul nisa'i sughra, wato da Ubangiji ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, nan ma in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, yani makhrajan. In har kun tsare dokokin Ubangiji, kun kiyaye dokokinsa, yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku mafita daga cikin kowane irin kunci da za ku iya samun kanku a ciki. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan kuma zai kankare, zai suturce sayyi'atikum, laifukanku, wa yaghfir lakum, kuma ya muku gafara. Lafazin takfiru sayyi'at da wato shi madda ta kafara duk inda take a cikin larabci ko alqur'ani tana nufin as-satru, suturce abu, abu na ɓoye sai a rufe shi. Yukaffir ankum sayyi'atikum, ga ayyukan barnan a fili sai Allah ya suturce su, an gane ku. Wa yaghfir lakum, kuma lafazin wato ghafara, wannan madda ta ghainun da fa'un da ra, ita ma duk inda ta zo a cikin larabci ko a cikin alqur'ani abin da take nufi lulluɓe abu, ɓoye abu. Da haka idan ce ghafara yaghfiru, ma'ana ya rufe ko yana rufewa. Daga nan aka samu al-mighfar da aka ce a cikin hadisi manzon Allah ya shiga Makka a ranar da aka yi fatawa Makka wa alaihi wa ala ra'sihi al-mighfar. Wato mighfar shine hular kwano ko kace kwalkwali a Hausa tsantsa, ma'ana abin da yake suturce kai ko da an sare ka da takobi ba za a samu kanka ba, dan saboda kwano ne ko kuma ƙarfe ne, wato idan an harbe ka da mashi ma duk ba zai maka lahani ba. Kaga dai hular kwano kenan. Kaga al-mighfar, kaga ai mimin kawai aka kara, amma ghainun da fa'un da ra'un din suna nan. Kaga mighfar abin da ke suturce kai. Da haka yukaffir ankum sayyi'atikum, yana lulluɓe kurakuranku, wa yaghfir lakum, ya suturce su, wato kamar taukidi ne, domin al-ghufran din shine dai at-takfir. Ina fata an fahimta. Wannan ya zama at-tawkidul ma'anawi kenan. Tawkidul ma'anawi a larabci shine a ƙarfafa lafazi da wani lafazin mai irin ma'anarsa, amma da at-tawkidul lafazi ne shine sai a kawo lafazin guda biyu, wato a faɗe shi a sake maimaita shi. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga wannan tawkidul lafazi kenan, takrarul lafazi marratan ba'da marra. Hayhata hayhata limatu adun, kaga lafazin da aka maimaita. Amma at-tawkidul ma'anawi ko shine sai a kawo lafazi sai a kawo mai irin ma'anarsa dan ya karfafi na gaban, ya karfafi na bayan, na bayan suna tare da na gaban ta fuskar ma'ana. Yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadl azim. Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne.
Wannan yana cewa mutum ne ya saki mace saki uku, sai bayan ya sake ta sai dai ya haɗa baki da wani akan ya aure ta, in an sake ta kuma ta dawo wajensa. Wannan bai halatta ba. Kuma idan mutum ya saki mace saki uku a lokuta daban-daban, kuma ya je ya haɗa baki da wani ya aure ta, kuma idan ya aure ta ya sako ta dan ta koma wajen na farko din, to shi wannan wanda ya aure ta nabi ya zama almuhallil. Shi kuma mijin farko din wanda za a halatta masa ita da dawo wajensa ya zama almuhallalu lahu. Manzo Allah kuma ya ce la'ana Allahu almuhallila wal muhallala lahu. Allah ya tsinewa mai ƙoƙarin halatta wa wani matarsa, Allah ya tsinewa wanda ya hada baki da wani dan ya halatta masa matarsa. Duka su biyun sun zama tsinannu a wajen Allah. Wannan bai halatta ba. Amma idan ita matar ce miji ya sake ta saki uku a lokuta daban-daban, sai ta je ta yi aure da nufin idan mijin wancan ya sake ta za ta dawo wajen wannan na farko, auren kashe wuta kenan. Ta je ta yi auren kashe wuta, kila ta haɗa baki da shi, da Allah ka aure ni mana, idan muka yi amarcin dare ɗaya washe gari ka ba da takarda ta. Ina fata kuna fahimta. Ya je ya aure ta, aka bi ka'idojin aure da shaidu da sadaki da siga da komai, ya bayar ya aure ta, aka yi amarcin dare ɗaya ya sake ta, ya halatta ta koma wajen na farko. Dan abin da shari'a ta haramta shine haɗin bakin mijin farko da miji na biyu. Amma haɗin bakin matar da ita da mijin da zai aure ta na wannan na biyu, shari'a ba ta yi magana akai ba, ta yi shiru ne akai. To kuma akwai bambanci tsakanin guda biyu. Dan yanzu shi wannan wanda ya aure ta, ai sai ya ga dama zai sake. Ba ita ce ba ta ce aure ni, washe gari kuma ka sake ni. In washe gari ce ta ce ba an takarda, ta ce ba zan bayar ba. Auren ya mutu ko yana nan?
Ba ta saku ba kenan har sai lokacin da ya saki. Saboda haka shari'a ta yi magana akan haɗin bakin mijin farko da na biyu, amma ba ta yi magana akan haɗin bakin matar. Ko matar ba tare da ta haɗa baki da mijin ba, ta je ta auri wani, bayan an kwana ɗaya biyu kawai sai ta yi tayar da fitina, sai ta yi masa abubuwa na ban haushi da takaici har da ya gaji shi ke ga takardar ki. Kaga a nan gurin ma dai duk bai shafi al-muhallil wal muhallal lahu ba. Amma lalle wanda haɗin baki aka yi tsakanin mijin farko da na biyu, wannan shine wanda kai tsaye hadisi zai kai gare shi. Amma wannan na biyu hadisin baya magana a kansa, yayi shiru a kansa. Dan haka in akwai wani abu sai dai a ce ita matar ta cutar da mijin, dan ta yaudare shi da nufin za ta zauna, ashe ba zama za ta yi ba, bayan kwana biyu ta tayar da hankalinsa. Ina fata an fahimta. Sai dai kuma shi wancan ya shiga wani babi na daban. Misali idan haɗa baki suka yi cewa ka aure ni amma bayan kwana ɗaya ko biyu za ka sake ni don in koma wajena na farko, ya ce ya yadda. To kaga idan an faɗi wannan a wajen ɗaurin auren, to kuma ya zama nikahul mutu'a kenan. Sai dai mu sashi a wannan layi. Shi kuma nikahul mutu'a dama a lokacin ɗaura auren ake yin wa'adi cewa an ɗaura wannan aure ne amma nan da sati ɗaya shikenan ya ƙare, an yi masa iyaka, temporary marriage. Wannan haramun ne, haramun ne, manzon Allah ya haramta shi a shekarar buɗe Makka, ya ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawmil qiyamah. Ina fatan mun fahimta. Yace lokacin fitar da zakata yayi, ina shirin cire zakka kuma sai gashi saura wata ɗaya Ramadan ya zo. To ya halatta in dan jinkirta in bari a je cikin Ramadan sai in taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi da wannan zakkar? Shi mai ƙaramin ƙarfi idan ka ce za ka yi masa jinkiri zai yadda? Haƙƙinsa ne, ka bashi kayansa mana. Yaya ga haƙƙina ya waje mutum lokacin Rajab ko Sha'ban ka ce wai in bari sai Ramadan? Baka da wata hujja wajen yin haka. Ka bashi kayansa. Wannan idan kana son ka taimaka wa bayin Allah da Ramadan, to sai ka yi sadaka ta yau da gobe ta nafila ba ta zakka ba. Amma kuskure ne abin da waɗansu masu hali ko masu dukiya suke yi, na gashi lokacin zakka yayi cikin Rajab ko cikin Jumada Sani, amma a madadin ya fitar da zakka tun lokacin sai ya bari sai Ramadan ya zo, ko zakka ta yi tun Sha'ban sai ya bari sai Ramadan ya zo. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ubangiji ce fastabiqul khairat, ku yi rigingeniya wajen aikin alkhairi, kuma ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi hanzari da gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangiji. Neman gafara ko ana yin shi ne ta hanyar sauke wajibi da nisantar kaba'ir zunub. Wannan da ta hanyar haka ake neman gafara. To abu ya zama wajibi akan ka, dan me zaka yi jinkirin sa? Bai halatta ka yi jinkirin sa. Ko kuma waɗansu mawadatan da suke ware kuɗin zakka sai su yi ƙashin su bayar ga talaka. To idan azumi ya zo sai su ɗauki mai ƙosai da mai koko su sai buhunan gero da kuɗin talakawa na zakka, sai a rinka yin kunu da ƙosai ana kaiwa masallatai da bakin tituna. Shi ma wannan zakkar ka bata yi ba, dan su talakawa ba wannan suka ce ka ba su ba, ba su kuɗin su a hannu. Ganin damar su ne su ci ƙosai, ganin damar su ne su ci tsire, ganin damar su ne su ci kilishi, in sun ga dama su ci balangu. Amma me kawai sai ka zo kana ba su koko da ƙosai kullum ba canji. Duk wanda ya yi zakka a haka shi ma zakkarsa ba ta yi ba. Wannan sadakar yau da gobe ita ce zaka ware, tunda manzo Allah ce dukkan wanda ya tanadi abincin buɗe baki ga mai azumi, ko mun yawan mutanen yana da adadin ladan su, lada yawan adadin mutanen da ya biya abincin buɗe baki ba tare da an tauye ladan azumin su. In ka tanadi abincin buɗe baki ga mutum 10, kana da ladan azumi na mutum 10, ba wai nasu za a ɗauka a baka ba, a kidayar za a yi kai ma a baka naka, ko kuma nasu daban. In ka ce da mutum 20 haka, in ka kaga wannan daban yake, ba da kuɗin zakka ake yin wannan ba. Ba a yin wannan da kuɗin zakka. Kuɗin zakka idan kuɗi ne zaka bai wanda ya cancanta kuɗin, shi ya je ya abin da ya ga dama da kuɗin sa. Idan kayan noma ne sai ka bashi kayan noma, shi ya je abin da ya ga dama da kuɗin sa. In ka bashi kayan noma, ganin daman sa ne ya dafa abincin gidansa, ganin daman sa ne ya sayar, ganin daman sa ne ya kyauta, ganin daman sa ne ya duk abin da zai yi. Amma kai dai wannan abin shi aka wajabta maka kuma shi zaka bayar. Dan haka ba daidai ba ne ba abin da attajirai suke yi, su ware kuɗin zakka suna yi wa mutane koko da kosai da shi, duk wanda ya haka zakkarsa ba. Sannan ba daidai ba ne da waɗansu kuma suke ware kuɗin zakka, su kuma sai su biya wa yaran gidansu kuɗin umara. Je kai umara, kana ganin Alhaji ya maka gata, kuma kuɗin zakka ne. Ina fata an fahimta. Ka bashi shi ka ce ga zakkarka, amma ya isa ka je umara, in zaka je ka je. Ga zakkarka ba ya isa ka je aikin haji, in zaka je to shi ka bashi shi kuma ya duba ya gani. Don da dai aikin hajjin nan ai liman istata'a ne.
Shi kuma ka bashi lokacin da ka bashi kuɗin kujerar Makka, a lokacin katangar gidansa tana kwance, iska ya ya ce rufin gidansa, ina maganar Safa da Marwa? Wannan shine zai zo ya tayar da katangar gidansa, ya zo ya mai da rufin kwanon gidansa. To amma ka ware kuɗin zakka sai ka zo ka biya wa mutum kujerar aikin haji, ka biya masa umara, ka tabbatar zakkar ka ba ta yi ba. Kuɗin zaka bashi, dan me kake kyashin ka bayar da kuɗin ne? Me yasa?